Matar wani ce daga Sokoto, sai ta gudu Gombe, sai ta je ta ce wallahi ita bazawara ce. Ba ana yin haka ba? Ta je ta samu liman ko irin abubuwa wanda yanzu 'yan zamani duk sun iya irinsu. Ta je aka ɗaura mata aure da wani. Bayan lokaci sai wancan mai mata ya ji, sai je kai kotu. Wannan aure da aka ɗaura mata a Gombe har ta zauna tsawon shekaru ta haihu, har yanzu bai halatta ta ga wannan sabon mijin ba. Inda za a bashi uzuri kawai shine aljahal, ya yi abin a bisa jahilci ne, ba za a ce ya yi zina ba. Duk laifin ya koma kanta. Ko an fahimta jama'a? Abin da ake a shari'a shine sai a dawo da ita wurin mijinta, sannan kuma sai a dubi menene hukuncin shari'ar musulunci a kanta. Amma kasantuwar cewa ai limamin Gombe ne ya daura mata aure, sai da aka yi saukar Qur'ani ma a wurin, duk bai gyara ta ba fa. Don kun san mutane suna da irin nasu barazanar, sai a ce ai liman ne ya daura auren, ai limamai guda bakwai, kowanne sai da ya ja Fatiha kafa bakwai. Duk wannan bai mai da ita ta zama matar wannan na halal ba. Saboda haka ku kiyaye, malamai suka ce shi farjin mace kamar dukiya ce. Babu wani hanya da dukiya za ta haramta gare ka wani malami ya wata addu'a ya tofa a kanta, ko kuma ya wata fatawa ta banza da za ta gyara ta ta zama halal. Haka nan harka aure. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Matsala ce wadda malamai dai sun tattauna na. Eh? To, tambaya ce mai kyau, amma akwai babi da Muslim zai karantar da wai. To yanzu waccan mata da ta je Gombe ta haihu, yanzu waɗannan 'ya'yan nawaye? 'Ya'yan na wancan mijin ne na Sokoto. Eh, saboda a cikin hadisi Annabi ya ce alwaladu lil firash, 'ya'ya namiji ne. Har yanzu ita a mata aure take. Walil ahiril hajar, shi wancan da ya zina da ita sai a jefe shi. To amma ya bayyana ba zina ya ba, tun ba don ba yayi da gangan ba ne, ta yaudare shi ne, ta rufa mishi. To shi yasa game da harkar aure irin wannan ake neman a tsaya a yi bincike. Ire-iren waɗannan mata, wannan irin scenario, wannan irin abin da kuka ji na buga misali da shi, wallahi al'azim yana faruwa. In ka je ka zauna da alƙalai, za ka ji irin waɗannan abubuwan fiye da haka ma. A nan garin ya faru haka jama'a, yau kusan shekara 25 jama'a. Suka tashi suka tafi wurin Malam Lawal Abubakar, Allah gafarta mai, sai suka lulluɓa mishi abin. Shi Malam Lawal Abubakar malami ne, yana zaune, aka zo aka ce Allah gafarta malam, gashi gashi. Sai aka je aka ce ai wani yaro ne wai Albani ya ɗan yi karatun shi, ya zo ya ce auren mu bai yi ba. Malam Lawal Abubakar ya ce a'a, auren ku yayi, bawan Allah, auren ku yayi. Da muka ji haka sai na ɗauki shi waliyin ita yarinyar na farko, wanda shine asalin original wakilin ubanta, sai na ɗauke shi muka tafi wurin Malam Lawal Abubakar. Muka je sai muka juye mishi matsala. Malam Lawal Abubakar yana kwance akan buzun shi, ya tashi ya ce up up, yaudara ta suka yi. To aure bai ba. Na ce to wannan dai shine ubanta da ya ɗaura mata wannan auren, kuma ba a kashe wannan auren ba, ta je ta yi wannan kaza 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 kaza. Kai, to wai abin da yake gani yanzu fatawar malami za ta gyara mishi. Wallahi mutane su ji tsoron Allah. Asalin kadiyar kenan, kamar irin abin da mutane suke ne auren kashe wuta. An yi saki ɗaya, na biyu, na uku, eh, sai a je a haɗa baki da wani, shikenan a ɗan nuna wa jama'a auren kashe wuta. An kashe wuta ne a idon jama'a, amma a lokacin da ta dawo aka zo aka sake ɗaura mata aure da wancan miji da saki ya kai uku, sharaɗin da ake nema dangane da ingancin wancan auren na biyu, wanda shi ne zai tabbatar da in aure ya dawo ya faru tsakaninta da mijinta na farko ya inganta, daga cikin sharaɗin sai ya zama wancan auren tun farko ba na haɗin baki ba ne. Daga cikin sharaɗin, koda ya zama ba na haɗin baki ba ne, dole sai in wancan miji ya sadu da ita saduwar aure. To galibin abin da suke shi kenan, ya sake ta ɗaya, ya sake ta na biyu, ya sake ta na uku, an ce ba za su koma ba sai ta yi aure sabo. Sai a je sai a samu wani yaro, sai a je a haɗa mishi kaza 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 kaza, a ɗan jakunan shi. To amma don Allah kai ka fahimta fa.
Ina fata an gane. Shikenan, haka ake yi. Yana dan yawo a kafa, a dan sai mishi roba roba, shikenan, ai kaza kaza, ya auri mata wance, shikenan bayan kwana 2 ai shikenan sun bata. Sai ka ga wato kawai sai a zo a yi muku wata tamthiliya, wata drama, sai a zo a ce shikenan an mai da auren. Shine Bahaushe yake kira auren kashe wuta. Wannan auren da aka yi har yanzu bai gyara ta ba. A idan jama'a ne kawai, ko da jama'a ba su gane ba, sun ɗauka abin yayi, amma a cikin haƙiƙanin al'amarin fa. To kun ga duk irin wannan rugunsumin na daga abin da muke cewa in ba a tarbiyyantar da mutane an nuna musu Allah a zuci ba, ba za su iya yi ba jama'a, ba za su iya tsayawa ga abin da Allah yake nema ba. Na'am.